Rikici ne ya ɓarke a tsakanin Kim Jong-un da kuma Donald Trump na ƙasar America, irin abubuwa na isa da suke faruwa a tsakaninsu. America tana ganin ita ce kan gaba, ita kanta Koriya ita ma tana ganin ita ce kan gaba. Shine ake ta dambartuwa a koda yaushe a social media da sauran kafafen sadarwa, inda ake nuno wasu maganganu masu cizo, don dole ne a ce masu cizo a tsakanin shi Trump ɗin da Kim Jong. Shekarun baya ne dai muka ga wato shugaba Trump ya kirayi Kim Jong ya ce a zo ya shigo a American saboda a tattauna da shi na wasu abubuwa. Kim Jong ya ce ƙarya kake, baka isa ba, ni ma yanzu ni ne na girma, kuma yanzu ba yadda za ka yi, ni ba zan shigo ƙasarka ba, sai dai kai ka shigo ƙasata, a zo a zauna a yi magana. To wannan dai abin dai a lokacin bai yiwu ba, aka yi ta taɓurza a kan ya za a yi, ya za a yi, dai abin bai ba. Sai a wannan lokaci aka sa lokaci, to shikenan za a ƙara zama, amma ba kowace ƙasa ba, a Singapore, inda aka saka lokaci. Sai da Kim Jong-un ya ga lokacin ya kusa, ya ce kai, shi samsam ma ba zai ma zo ba, saboda bai isa ba ma shi Trump ɗin a ce ya gayyace shi, bai ma isa ba. Haka dai aka dai ci gaba da dambartuwa dai tsakaninsu, duk kuma dai kuma ana yi ne saboda ƙarfin iko na duniya, saboda yanzu abin da ake yi kenan saboda samun ci gaba da sauransu. Masu kishin ƙasarsu kenan, inda suke samarwa ƙasarsu daraja ta fannin kimiyya da fasaha da kuma komai da komai, da kuma economy ɗinsu is very strong, yana da ƙarfi, shi yasa. So wannan dambartuwa dai tana ci gaba da ƙaruwa ne, kuma ana ta rurura mata wuta saboda irin abubuwan da suke yi. Menene shawararka akan wannan abubuwa da wa'annan giwaye suke yi? Ba mu shawarar ka, rubuta a ƙasa. Shin ƙarshen sa ne ya zo ko kuma a'a yanzu suka fa? Duk dai abin da ya kamata rubuta mana shi a comment section, muna dako za mu yi amfani da shi a wannan maudu'in da ake tattaunawa a kai. AMD TV ce take kawo muku wannan rahoto har inda kuke domin ku nishaɗantu kuma ku wa'azantu. AMD TV ta ku ce.